Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Buhari ya ƙara jaddada cewa dole Afirka ta riƙa noma abin da za ta ci har ma a fitar waje. A gefe guda kuwa bam ya tashi ya kashe Fulani 27 a jihar Nasarawa. Har wa yau za ku cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci NNPC ya kawo ƙarshen ƙarancin man fetur a faɗin ƙasar nan. Inda a fannin siyasa kuwa Tinubu ya yi zargin ana yi wa zaɓen shekarar 2023 zagon ƙasa ne. A labaran ƙetare kuwa Guterres ya nemi Taliban ta ƙyale yara mata su ci gaba da zuwa makaranta. Inda da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, za ku cewa Tottenham ta ɗauki aron ɗan Juma daga Villarreal. To kanin labaran da muke na yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci shugabannin ƙasashen Afirka da su mayar da hankali wajen ƙara bunƙasa harkokin noma a nahiyar. A wata sanarwa da mai magana da yahun shugaban ƙasar Femi Adesina ya fitar ya ce, Shugaba Buhari na jawabin ne a taron harkokin noma da shugabannin ƙasashen Afirka ke halarta a birnin Dakar na ƙasar Senegal. Buhari ya yi kira ga takwarorinsa shugabannin ƙasashen Afirka da su rungumi sabbin tsare-tsaren noma domin tabbatar da samar da abincin da zai ciyar da nahiyar har a fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. A yayin da duniya ke fuskantar hauhawar farashin kayan abinci sanadiyar yaƙin Ukraine, musamman kan alkama da masara. Shugaban na Najeriya zayyano wasu matakan da ya kamata shugabannin Afirka su ɗauka domin sauya wannan matsala. To Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗage zamanta har zuwa wata guda domin baiwa 'yan majalisar damar yin yaƙin neman zaɓe a babban zaɓen da ke tafe. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan ne bayyana haka a zaman majalisar na ranar Laraba. Sanata Ahmad Lawan ya ce majalisar ta ɗage zamanta daga ranar Laraba domin baiwa 'yan majalisar damar yin yaƙin neman zaɓen su domin sake dawowa majalisar ko kuma taimakawa jam'iyyunsu domin samun nasara. Ya ƙara da cewa suna addu'ar Ubangiji ya baiwa waɗanda ke son sake dawowa majalisar dattawan nasara a zaɓen da ke tafe. Haka kuma shugaban majalisar dattawan ya yi kira ga hukumar zaɓe da jami'an tsaro da su tabbatar da cewa an gudanar da sahihi kuma amintaccen zaɓe a ƙasar nan ba tare da samun tashin hankali ba. To har wa yau a ɓangaren majalisar wakilan Najeriya ta buƙaci kamfanin mai na NNPC a matsayinsa na wanda ke da alhakin shigo da man fetur ƙasar nan da ya gaggauta magance matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta a gidajen mai na ƙasar nan. A zamanta na ranar Laraba, majalisar wakilai ta buƙaci jami'an tsaro da su bankaɗo mutanen da ke da hannu wajen haddasa ƙarancin man fetur ɗin a faɗin ƙasar nan. Majalisar ta kuma ɗorawa kwamitocin da ke da alaƙa da batun alhakin gudanar da bincike game da batun tare da kai rahoton binciken cikin kwanaki 2. A 'yan kwanakin nan dai ana fuskantar ƙarancin man fetur a Najeriya tun bayan da shugaban masu gidajen mai masu zaman kansu reshen jihar Kano Bashir Dan Malam ya tabbatar da cewa sun samu umarnin ƙara kuɗin man fetur daga gwamnatin tarayya. To sai dai a wata sanarwa da ƙaramin ministan man fetur ya fitar kwana guda bayan sanarwar ta Bashir Dan Malam, ya ce gwamnatin Najeriya ba ta yi ƙarin kuɗin man fetur ɗin ba. To a ɓangaren tsaro kuwa jami'an tsaro a jihar Nasarawa da ke arewacin Najeriya sun tabbatar da mutuwar akalla Fulani 27 yayin da wasu kuma suka jikkata sakamakon tashin bam a wani ƙauye da ke kan iyakar jihohin Nasarawa da Benue. A tattaunawarsa da BBC, kwamishinan 'yan sandan jihar Nasarawa mai yaƙi Muhammad Baba, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce sun samu labarin faruwar al'amarin ne da safiyar Laraba. Ya ce sun tashi da safiyar Laraba ne suka samu rahoton cewa an jefa bam ko kuma wani bam ya tashi, kuma akwai gawawwaki da yawa da shanu waɗanda aka yi asara. Ya ƙara da cewa hukumar 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin.
Sai dai ya ce ba zai iya cewa komai ba kan ko an jeho bam ɗin ne daga sama ko kuma dasa shi aka yi a ƙasa. A lokacin da yake bayani ga manema labarai, Baba ya ce an samu gawa wurin 27, sannan akwai wasu da dama da suka samu raunuka. Lamarin ya faru ne a wani ƙauye da ke yankin Doma na jihar Nasarawa. Ardo Lawan shine shugaban Fulani makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore a jihar Nasarawa. Ya ce lamarin ya faru ne bayan Fulanin sun karɓi shanu daga hannun hukumomin jihar Benue tare da baro jihar domin zuwa wani wurin na daban. Ya buƙaci hukumomi da su bincike domin tabbatar da adalci kan lamarin. Ya tabbatar wa BBC cewa akwai gawa 27 da ke hannunsu sanadiyar lamarin, yayin da wasu da dama ke kwanciya asibiti suna jinya. Jihohin Nasarawa da Benue na daga cikin jihohin yankin arewa ta tsakiyar Najeriya waɗanda ke fama da matsalar rikicin ƙabilanci tsakanin manoma da makiyaya. To a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi zargin cewa da gangan ake ƙirƙirar batun sauya fasalin wasu takardun kuɗin ƙasar nan da batun ƙarancin man fetur domin hana gudanar da zaɓen da ke tafe. Tinubu ya yi waɗannan kalamai ne a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar da aka gudanar a jihar Ogun. Ya ce ba sa son zaɓen ne ya gudana, suna buƙatar hana gudanar da shi. Shin za ku bar su? In ji Tinubu a lokacin da yake tambayar dubban magoya bayansa da suka halarci taron gangamin a filin wasan na MKO Abiola a birnin Abeokuta. Tsohon gwamnan na jihar Lagos ya yi kira ga 'yan ƙasar nan da su yi watsi da batun ƙarancin mai, yana mai shawartar su da su taka kafarsu domin jefa ƙuri'a su a ranar zaɓe. Ya ƙara da cewa zaɓen da ke tafe zai zama gagarumin sauyi ga ƙasar nan. Ya ce sun fara zuwa da batun cewa babu mai, kada wannan ya dame ku, idan babu man fetur za mu je da ƙafarmu domin jefa ƙuri'armu, a cewar Tinubu. Dan ana so a ƙara farashin man fetur, an ɓoye man, an kuma sauya takardun kuɗi kala, an sauya wa takardun kuɗi kala, amma su za su ci zaɓe, in ji Tinubu. To a labaran ƙetare kuwa, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nemi shugabannin Taliban da su bar yara mata su ci gaba da zuwa makarantu domin neman ilimi a faɗin Afghanistan. Cikin wani saƙo da ya aike a ranar Talata yayin bikin ranar ilimi ta duniya, sakataren MDD ya nemi yara su ci gaba da zuwa sakandare da jami'o'i domin ci gaban ƙasar. Ya ƙara da cewa bayar da damar neman ilimi wani ɓangare ne na 'yancin ɗan adam, kuma wata dama ce ta haɓaka girman al'umma da tattalin arziki da kuma samarwa ɗaiɗaikun mutane aikin yi. MDD dai ba ta kallon gwamnatin Taliban a Afghanistan a matsayin halastacciya. Guterres ya yi kira ga duniya ta gyara tsarin ilimi domin samar da al'ummar da kowa ke da dama iri guda, a kuma samar da yanayin tattalin arzikin da zai yi daidai da yanayin da ake ciki a kowace ƙasa domin ci gaban duk wani ɗalibi a faɗin duniya. To a ɓangaren wasanni kuwa, Tottenham ta ɗauki aron ɗan ƙwallon tawagar Netherlands Arnaut Danjuma daga Villarreal zuwa ƙarshen kakar bana. Ɗan wasan mai shekaru 25 dai ya zama na farko da Tottenham ta ɗauka a Janairun nan bayan da za a rufe cinikayyar 'yan ƙwallo a Turai a ranar 31 ga watan nan. Tun farko dai an sa ran Everton ce za ta ɗauke shi bayan da ƙungiyar ke cikin 'yan ƙasan teburin Premier League, amma Tottenham ta yi mata shiga sauri. Danjuma ya yi wa Bournemouth tamola tsakanin shekarar 2019 zuwa 2021, wanda ya ci ƙwallo 17 a wasa 52. Daga baya ya koma buga babbar gasar tamola ta Spaniya. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.